Eh, in sun yi magana tana daren da za a zaɓe ni je Banga, sarkinsu da liman ɗinsu da tijawansu suka ce min gobe da yadda Allah za ka gani nan dai nan aka kashe muna mutane, iyakar ƙarshen ta annan garin su an ka yanke mutane, an ka kashe musu mutanen nan. Amma duk da haka suka ce mun san gwamna yana yi ƙoƙari ne ga kawo matsalar tsaro, saboda haka za mu ba ka ƙuri'a su saka jiki. Mun ji labarin abin da aka yi. Shugabannin wannan fati da kuka zama ba su je garin ku ba sai da suka sa rigar da ko an halbe su ga albarushi ba za ta huda su ba, su yanzu dan Hulani. Amma duk da haka kuka bi su. Zaɓe ya zo kuma muka ga saɓanin haka, ko kusan kusan abin da APC ta samu lokacin mu PDP mu samu da ke kan gwamnati.
Mu so mu ji haka daga gare ka ba, saboda akwai 'yan PDP a wannan wuri, akwai 'yan APP. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna ma, mai girma gwamna da kanshi, Allah shi ƙara mashi ɗaukaka da lahiya, shi ma yanzu ya dawo jam'iyyar APC. An gami, Allah taimake ka. Don haka ba mu, Allah taimake ka, ba mu zo wurin nan ne ba wallahi don ko wani abu. Mun zo ne buƙatar ci gaban garinmu da ci gaban garin da Ƙauran Namoda da jihar Zamfara baki ɗaya. Allah taimake ka, duk abin da haka ji a cikin zuciyarka, tunda har mun ga zo muka kawo ka, mu muna roƙon Allah shi baka hankuri.
Girma gwamna ya tsayar da 'yan takarkarun da in don ta su ba ka zaɓen su. To ina son mai girma kwamishina ya ƙara ɗabbaka wannan da kowa da level of understanding ɗin shi.
Gwamna ya muku alƙawari za a yi hanya, za a yi hanya, amma in yanzu ya bani cewa muna da kuɗi dubu amin biliyan 3, wace hanya za a yi? Wallahi sai na je na Banga, tunda su suka nuna mana ɗiyauci, sai da muke neman ɗiyauci. Ba wai na ce wannan zai hana gwamna ya muku aiki ba, amma abin da ke so, wanda ya bi magana ka riƙe ta. Tsakanin Allah nake muku gaya, ni ban yi munafici ba, nan ga muku da ƙarara ne za a yi, amma cikin yi sai na fara Banga. Domin shi abin da aka mutum in kai alkawari ka cika. Ya zo ya nemi alfarma, kun ce za ku yi masa, kun nemi alfarma ce zai muku. An zo na ku alkawarin shi a kusa farko da za a fara gani, domin gwamnati ba wai kuɗi a gare ta tirin ba da za a yin zaɓe, abin da za an ce za a yi aiki a ɗauka a yi, sai an sabata jiwace ne muke ta yi. Ka biya ma'aikata, ka biya bashin da aka ciwo mana da, ka yi mi, ka yi mi, ɗan abin da ya rage a sa ayyuka. Ku ya nemi alfarma ga lokacin, kun ce za ku yi masa, an zo kwana 3 ko sati ɗaya ba ku yi mishi alkawari ba. So that is the reality. Ba wai ba zai muku ba, zai muku aiki. Kuma aikin nan mula aina kamar yanzu ai ina jin na tura ko auna hanyoyin duka, na tura da ta Banga da shi duk an auna, duk muna da shi rubuce tsare da komai an auna. Cewa wai ku je wurin yan jarida ce kuna tuni, ba sai kun yi wannan ba. Ni zan gaya wa gwamna, amma kuma zan gaya masa cewa to ko in ka bani dama wani sai na fara yin ta Banga. A'a, ai su mutane ne kuma sun gaya min ɗaya ne. Da yanzu na je na faɗi can, ai ba zan tuna da su ba. Su sun nuna min cewa eh, in sun yi magana tana daren da za a zaɓe ni je Banga, sarkinsu da liman ɗinsu da tijawansu suka ce min gobe da yadda Allah za ka gani nan dai nan aka kashe muna mutane, iyakar ƙarshen ta annan garin su an ka yanke mutane, an ka kashe musu mutanen nan. Amma duk da haka suka ce mun san gwamna yana yi ƙoƙari ne ga kawo matsalar tsaro, saboda haka za mu ba ka ƙuri'a su saka jiki. Mun ji labarin abin da aka yi. Shugabannin wannan fati da kuka zama ba su je garin ku ba sai da suka sa rigar da ko an halbe su ga albarushi ba za ta huda su ba, su yanzu dan Hulani. Amma duk da haka kuka bi su. So kamar yadda sai ni ban yi munafuci ba, kamar gware nake faɗin shi nake da yake, wallahi zan kai maganar matsalar ku ga gwamna, zan tuna mishi. Amma kamar yadda ce, idan ya ce kuɗin da gare mu yanzu ba za su iya yin Banga da saka jiki ba, wallahi Banga zan fara aiki. Kuma na san ko addu'a kuka yi ba za ta kama ni ba. A wai misali, A wai ai ka sa ko wani abu, ko addu'a kuka yi min ta cewa wanga tsinanne ne mene, wallahi ba za ta kama ni ba.
Bayan ta alheri.
Domin me? Domin ni ina tare da mutumin da in yi alƙawari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafiki guda uku ne.
Ko ka ba shi amana ya ci, ya yi magana ta zama ƙarya, ya alƙawali bai cikawa. Ba ce muku munafukai, amma ban gani sun nuna mini su mutane ne sun yi alƙawari suna cikawa. Kuma kamar yadda ce muku, wallahi kamar gwamna kuka gani yanzu, ni ina jin yau da daddare ma sai na yi magana, kuma sai na gaya mai kunzo, kuma sai na gaya mishi yadda ni da ku zan gaya masa ga da kuka yi, kuma ga gaya muku. Saboda haka in ma ga gidan jarida za ku je, ku je ku yi duk magana da ni yana da ansa bayarwa, kuma ita na gaya muku yanzu cewa a'a, ai mun tuna mu gwamna kai mana hanya. Eh, gwamna zai yi hanyoyi, amma an ji ba wai akan zaɓe ba ne ya ce ku za yi muku hanya. Eh, amma ya kunce masa insha Allahu in zaɓe ya zo za mu nuna maka mu biya ne. Zaɓe ya zo kuma muka ga saɓanin haka, ko kusan kusan abin da APC ta samu lokacin mu PDP mu samu da ke kan gwamnati. Siyasa ce ake yi. So Alhaji, ya kan magana zan gaya musu kenan.
Ya yi haka ne.
Zan gaya ma gwamna yau kun zo kun kawo bukatun ku na hanya, ku yi mishi tuni, kuma zan gaya masa wallahi. Kuma na ce za mu yi hanya, amma sai na fara wanda suka nuna nan su suna tare da gwamnatin kula. Da Allah za a yi. Da Allah zai za su za a yi magana.
Mai girma gwamna ya tsayar da 'yan takarkarun da in don ta su ba ka zaɓen su. To ina son mai girma kwamishina ya ƙara ɗabbaka wannan da kowa da level of understanding ɗin shi. Da wannan muke bawa mai girma gwamna da dukkan wani masoyin mai girma gwamna na wannan lokaci haƙuri da a yayyafa ma zuciya ruwa kuma wancan.
Wannan shi ya magana da gaskiya ce. Amma duk wani dalili da wani bai kawo min ba kai ne magana cikin magana. Ayyawa ma zuciya ruwa, gwamna ku ba shi haƙuri mu nemi alfarman nan ya mana. Ai magana gaskiya ce. Da aka dawo zaɓe, bari in baku, da aka dawo zaɓe duk horo ɗin nan da sai da aka zauna wani wuri, wani wuri ya kawo, wani wuri ya kawo, wani wuri ya kawo, sai da aka kawo. Sai da muka kawo. Shi ɗan siyasa, bari in gaya maka, duk da yake jin cewa kana son shi, idan ya zo ga buƙata ta zaɓe ka zaɓi shi ba, son nan fa yana da alamar tambaya tsakanin da Allah. Amma dai kai Allah bai kai magana da niyyar da ita, gwamnati zai magana da shi da daddare baya ma kasan nan. Kuma zan gaya masa mutanen su kaji su tun kuma ni na musu duk da abin da suka yi mana, amma sun nemi ka yi haƙuri a waiwayo su. Wallahi da masa alƙawari.
To ba da ma
Zan gaya masa wannan.
Muna godiya sosai.
Duk abin da na fahimta, kun san siyasar da mutum in ya zo ko da yana ni mutum bai yabo ba da ran farko na ce muku kaman gwari ne. Yadda take ne gaya muku. Inda yanzu ka ce na APC.
Ba mu so mu ji haka daga gare ka ba, saboda akwai 'yan PDP a wannan wuri, akwai 'yan APP, kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ma, mai girma gwamna da kanshi, Allah shi ƙara mashi ɗaukaka da lahiya, shi ma yanzu ya dawo jam'iyyar APC. An gami, Allah taimake ka. Don haka ba mu, Allah taimake ka, ba mu zo wurin nan ne ba wallahi don ko wani abu, mun zo ne buƙatar ci gaban garinmu da ci gaban garin da Ƙauran Namoda da jihar Zamfara baki ɗaya. Allah taimake ka, duk abin da haka ji a cikin zuciyarka, tunda har mun ga zo muka kawo ka, mu muna roƙon Allah shi baka hankuri a matsayinka na jagora. Allah taimake ka.
Kana da ɗiya ka ba ɗana aure.
Wallahi Allah ina da ita ranka da shekarar ta 3 in Allah ta isa, in dai shi ma dan shekara 3 ne, insha Allah za a baka. Don haka mai girma kwamishina, muna godiya haka ma da kai, wallahi ba za mu ji haushi ba, kuma in ta ne mu dawo insha Allah za mu ƙara dawowa. Allah taimake ka har Allah ya hutar da zuciyarka. Kuma don Allah idan an ga mai girma gwamna, masoyan shi na saka jiki, wanda ina ɗaya daga ciki, ya muna asibiti kuma ya muna wannan alƙawalin titin, ya muna abubuwa da dama kamar da ya dukkan garuruwa. Ubangiji Allah shi bashi ikon yin wannan hanya ta saka jiki. Kuma Allah taimake ka, ko kai duk abin da kaka ji, tunda mun taho gidanka, Allah taimake ka, ba mu zo ne don wani abu, mun zo ne don biyan buƙatar saka jiki. Allah taimake ka, Ubangiji Allah shi hutar da zuciyarka kai mana wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma, Allah taimake ka, ni Allah taimake ka yadda na so ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.